وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan farfajiyan gida domin gabatar da walima na ɗaurin aure a haka ko? Na Malam Abdullahi, me suna amarya? Abdullahi Muhammad Usman da kuma wa? Maimuna Aliyu. To za mu fara koyi da shugaba annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikin haƙƙoƙa na Islama, idan aka gaya ma wane ya yi aure, bayan ka halarci ɗaurin aure, haƙƙi na farko da Allah ya fara ɗora ma, to ka yi mai addu'a. Addu'ar zan yi ta da Hausa, wanda wanda bai yi ba ta zama lazimi garai da ya je ɗaurin auren Abdullahi ya yi ta. Ma'ana, Allah ya haɗa ku da alkhairi, ya kuma sanya alkhairi a cikinku, ya kuma sa alkhairi a cikin zamantakewarku. Wannan shine yasa kaga Sokoto aka samu sunnar duk aka gama ɗaura aure, kowa sai ya zo ya gama hannu da ango. Ya Allah, wani gama hannun kawai da ke da ango bai san sababin wannan dalili na zuwa haɗa hannu da ango ba. Abinda dole in ka zo ka haɗa hannu da ango, ka mai wannan addu'an: Allah ka haɗa alkhairi a tsakankaninku. Da haka Malam Abdullahi, muna roƙo Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan aure. Allah ya sanya alkhairi a tsakaninku. Allah ya sanya zuri'a ta kirki ba a tsakaninku da kai da wannan amarya taka. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, rayuwa ta aure rayuwa ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa kuma ya shar'anta a Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Ta'ala a faɗansa Alƙur'ani yana cewa: "Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida." Wannan umarni ne daga wajen Allah, ku auri abin da maku daɗi. Ma'ana kalmar ya maku daɗi abu guda huɗu ne. Abu na farko, wadda kake so. Abu na biyu, bayan kana son ta, ya hallata ga shari'a ka auri irinta? Domin ba wai da a ce ma ba wadda ta yi ma daɗi ba, a'a, kana son ta, a shari'a ya hallata ka aura? Domin akwai matar da za ka gani amma a shari'a bai hallata ba, kuma sai ka ji zuciyarka ta baka kana son ta. To dole sai ya kasance kana son ita, ya zan ya hallata ka aure ta tukuna. Idan ya hallata ka aure ta, to shikenan. Abu na biyu, bayan ya hallata ka aure ta, tana da qualities ɗin da ake aurenta. Na uku kenan, dole ya zama tana da qualities. Wa'annan qualities ɗin a tsakanin ma'aurata akwai qualities daban-daban, amma a ma'aurata qualities guda ɗaya-ɗaya ne, wanda idan amarya ta rasa su, ango ya rasa su, to an rasa zama lahiya na har abada. Kuma dole ne ya kasance ana samun wa'annan qualities ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki da ya baka dama ka yi aure, cewa ya keɓe ma mata ɗaya: "Wala tankihul mushrikat hatta yu'minna." Kada ku yadda ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Kalmar shirka da aka kawo, to an aza kalma ne na ƙoli-ƙoli, amma dukkanin abun da yake goyon bayan shirka, kada ka auri mace mai irin wannan. Ma'ana, kada ka auri mace ko da ba mushrika ce ba, to kada ka auri 'yar bidi'a. Ko da ba mushrika ce ba, kada ka auri fasika. Ko da ba mushrika ce ba, kada ka auri wadda ta shahara a iya zalunci. Ko da ba mushrika ce ba, kada ka auri wadda ta fito daga lalataccen gida, wadda ba ta da qualities na family. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Wannan ba umarni manzon Allah i bayar ba, cewa na ga ana yi, ana auren mace Wata lijimaliha, dan kyawu, wali hasbiha, dan daraja gida, wali maliha, wata dan kuɗi, wali diniha, wata dan addini. Sai Annabi ya ce alaika bi zati dini taribat yadaka. Bawan Allah, idan zaka aure, in shawarar manzon Allah kake so, to Annabi ya ce na umarce ka ka aure ma'abuciyar addini. Idan ka ƙi ma'abuciyar addini, Allah italautar da hannuwanka. Ma'anan ɗaya kenan ga taribat yadaka. Ko ma'ana na biyu, idan ka ɗauki ma'abuciyar addini, ka yadda da shawarar manzon Allah, taribat yadaka, Allah ya ni'imtar da hannuwanka. Da haka wannan magana da ake cewa wai ka abuci ma'abuciyar, ka auri ma'abuciyar addini, ko da hannuwanka za su yi ƙasa don talauci, wallahi Annabi ba haka yake nufi ba. Saboda mi? Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikaha hatta yughnihumullahu min fadli. Wa'annan da ba su da abin da za su yin aure, su kame kai daga yin auren har sai ranar da Allah madaukakin sarki ya wadata su da falalansa. Kaga ashe ga mace, qualities na farko da ake so mi? Zatu dini. Namiji shi kuma sai Annabi ya ce in ja'akum man taradawna dinahu wa irduhu, a wani ruwaya in ja'akum man taradawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Imam al-Bukhari ya kawo hadisi, Annabi ya ce idan wanda kuka yarda da addininsa, kuka yarda da ɗabi'arsa ya zo nema maku aure, ku bashi. Kaga mi aka bayar? Qualities biyu, addininsa da mi? Da ɗabi'unsa, mutuncinsa. Ya ce wa'illa, idan kuka ƙi yin aure don wannan, ma'ana ba ku bayarwa don addini da mutunci, to takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, za a samu fitina da ɓanna babba a bayan ƙasa. Ana in ka aura wa mutum sha sha sha, ba mai addini ba, ba mai ɗabi'u masu kyau ba, ka sani 'ya'yan da za a samu qualities na uban nan za a ɗaukowa. Da haka rashin aure da ɗabi'u masu kyau shi ke haifar da yawa-yawan area boys a bayan ƙasa. Rashin aure da ɗabi'u masu kyau. Domin me? A rayuwar duniya, duk wani abin da za ka bar wa ɗanka, ko ma menene, komai tarinsa, ƙasa yake ka ban mai tarbiyya ta ƙwarai, in ji manzon Allah. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma nakhala walidun walada, uba bai yi wata baiwa ga ɗansa ba, afdalu, mafificiya, min adabil hasan, irin ya bashi kyakkyawar tarbiyya. So da haka idan za ka yi zaɓen aure, to za ka yi zaɓe ne, kalman abu na farko da za ka duba ka auna, to shine ka samu ma'abuciyar addini. Kai ma in za ka bayar, abu na farko da za ka duba ka auna, ka ba mai addini da kyakkyawan ɗabi'u. Wannan ita ce shimfiɗa ka nemi aure. To yanzu muna magana ba nema aure ba, Malam Abdullahi ya yi aure. To kafin na shiga, a sani na da shi tun yana a islamiyyat, alhamdulillahi na yi karantar da shi tun yana karatun Ƙur'ani har Allah ya kawo yanzu, kusa ina ganin sama da shekara 20 na karantar shi. To sani na da shi, yana da ɗabi'a guda wadda a doranta zan yi wa'azi, shine haƙuri. Zaman aure wani abu ne guda biyu, leadership da followership, shugaba da wanda ake mi, da wanda ake shugabanci, shine zaman aure, shugaba da wanda ake shugabanci. Jama'a, ga tambaya: da shugabanci, ma'ana da ba da command, da yin biyayya ga umarni, wa yahi wahala? Yin biyayya, yauwa. Wato ina so na gwada maku aikin amarya ya fi aikin Malam Abdullahi wuya. Abu biyu ne, mai ba da umarni da wanda ake baiwa umarni. Ɗabi'ar wanda aka baiwa umarni, duk sanda an ka baka mutum ku yi zaman awa 1 ka bashi umarni, a cikin awa 1 sai ya ma laihi na minti 10. A awa 1, in dai kai za ka rinka bashi umarni, a cikin awa 1 sai ya ma laifi na minti 10. Kuma ka fara da ɗanka, ka fara in kana karantarwa a makaranta, a principal ɗinka da kai mai karatu, ka fara da vice principal ɗinku, ka fara da mi mai gida da mai gadi, kai ka fara da kai da mahaifiyarka. Ta fi kowa son ka a duniya, ta fi kowa son ka. Amma wallahi in za ku zauna kai da mahaifiyarka da sahi a kai marece, sai ka yi mata laifi.
Saboda mi? Kai biyayya an naka, ita kuma mi? Umarni a akwai. Don haka yanzu Mala Abdullahi mai ba da umarni ne, amarya Maimuna mai biyayya ce gaba da umarni. To a yanzu za mu ɗauki menene ɗabi'un mai ba da umarni, ya ya kamata ya zama, saboda shi ne gabanmu. Mai ba da umarni, ma'ana ango, ƙaranci idan kana son gidanka ya yi kyau, daga yau ka siffansu da ɗabi'u sun kai guda 19, amma yana da wahala mu kawo su duka. Abu na farko, Ƙur'ani ya kawo mana arrijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, har zuwa dai ƙarshen aya. Bakin min amwalihim din za mu tsaya. Na farko da aka ce arrijalu qawwamun 'ala nisa, maza su aka baiwa ƙarfi na jagoranci, ba ƙarfin sa kuli ka buge mata baki ba, ba ƙarfin ka sa hannu ka zungure ta ba, ba ƙarfin ka gaya mata magana mai zafi ba. Saboda mi? Annabi ya haramta dukkanin waɗannan. Bugun mace yana da ƙa'idodi. Idan za ka bi ƙa'idodin, ba za ka taɓa bugunta ba har abada. In ka ga ka buge ta, ka saba ma wannan ƙa'idar. Da kaga ka sa hannu ka buge matarka, ka saba ma wannan ka'idar da Musulunci ya ce. Amma in dai za ka bi ka'idar, wallahi ba za ka buge ta ba. Ba wannan ka'idar a gabanmu ba. Abu na farko yanzu.
Malam, lokaci na ɗan minti 5 sai.
To, kun je ba za su karɓi ba. Abu na farko, bari in je to kai tsaye. Abdullahi, dole ka fita haƙuri. Malamai suna cewa mace za ta fi namiji haƙuri. Akwai ɓangare guda uku hankurin da ake magana a nan. Idan mata ta malaifi, idan matarka ta yi malaifi, maganar haƙuri ba na yahe ne kawai haƙuri ba, ka yafe mata, kuma a cikin hikimarka ta mai hankali, Abdullahi, a cikin hikimarka ta mai ilimi, a cikin hikimarka ta namiji, za ka yi ƙoƙari laifin nan da ta yi kace ka yafe, kada ta sake irin shi. Dole ne, shi sa aka baka ragwamar tarbiyyantar da ita. Duk ta yi ma laifi, in ka yahe laihin, to akwai matakai da za ka ɗauka ba za ta sake ƙarawa ba. Idan ka ce ka yafe, ba ka ɗauki mataki ta daina ba, to za ta ƙara yi. In ka yafe, za ta ƙara yi. Ƙara laifi na sa kana ƙyamar mai mi? Mai aikata laifi. Har a wayi safiya sai ka ji kana yafewa amma ba ka son ta, saboda aibi baka taimaki kanka ba, baka taimake ta ba. Don haka ya zama dole kana yafe laifi, kuma kana tarbiyyantar da ita, kuma tarbiyyanta ta daga yau da ta aurenka ya hau kanta, daga yau aka ɗora ma tarbiyya. Duk abin da za ka fara gabatarwa, ka fara gabatar da abin da Allah ya ce tsakaninka da matarka. Ka yi ƙoƙari ka sauke nauyin da kai Allah ya ɗora maka gabanin ka je neman naka. Ɗan adam yana da matsala guda biyu. Na farko, mutum, musamman mu maza, muna da wani mentality: mutum ya fi so shi a cika mai nashi haƙoƙa cip cip cip, amma to kai ina naka da aka ce ka biya? Ƙa'idar Allah, idan ka ba da naka haƙoƙi 100%, billahi azim Allah zai ƙwato ma naka, ko ana so ko ba a so. Kuma idan mutum yana so yanzu, daga yau ba sai aure ba, ka jarraba a matarka, ka jarraba a 'ya'yanka. Idan kana son ɗanka ya goya ka, to sai ka goya shi. Idan ka bar shi yana tafiya a ƙasa, ranar da ya mota ƙasa za ka tafi wallahi. Sai ka ɗauki duk nauyin da Allah ya ɗora ma na uba, kai shi makaranta, ɗauko shi, ci da shi, imai sutura, ka haukace akan yaya za ka gina ɗanka, sai ya haukace akan sanka da taimakonka. Haka wajen matarka take, haka wajen ɗan uwanka yake, haka dukkanin mu'amaloli. Abu na ƙarshe wanda zan jawo hankalin Malam Abdullahi a kai a zamantakewar aure, aure na buɗar sirri. Idan kana son matarka, kada ka yadda dukkanin matsala in ta taso ka sheƙa da gudu ka yi wajen magabatanka wajen kai ƙaranta. Yi ƙoƙari sai abin ya fi ƙarfinka.
Domin idan ka kai wa babanka ƙaran matarka, ka rage sonta, gobe ka kai ka rage, jibi ka rage, ji har akai bai ƙoƙarin shawarta. Haka ke ma amarya, yawan kai ƙaran mai gidanki ɗan abu kaɗan ya isa ya rushe rayuwa aure. Ba a yawan kai ƙara sai abin da ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na biyu, idan an yi laifi ya wuce an yafe, ɗabi'ar Ubangiji ake so a koya. Wa'mur bil urfi wa arid anil jahili, ka yi koro da kyakkyawan aiki, ka kau da kai daga ɗabi'u na jahiliya. In mata ta yi laifi an yafe, an yahe, gobe in ta yi wani kar a ɗauko na baya a ce shi ne, sai an kai makura, mace ta kai la haula wala quwwata, to a nan shari'a ta yadda a zashe ta a mata gori: na yi maki kaza, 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 dan Allah me ni kasa kike yi mun kaza? To wannan za ta yi shiru. Wannan shine abu na uku da mai bi mana ƙarshe. Kada ka yadda ka tozartar da abin girmamawa ta a gaban idonta ko bayan idonta. Ina nufin iyayenta da 'yan uwanta. Dukkanin yadda kaka jin iyayenka, ka ji iyayenta haka, haka za ta kalli naka. In ka tozarta iyayen matarka, ƙarshe za ta tozarta naka. Abu na ƙarshe, in za ka yi wa matarka faɗa, ka zaunar da ita, ka koya mata magana ta shiryarwa, ba magana ta tozartawa ba. Magana ta shiryarwa, ka jawo hankalinta, ka shiryar da ita, ka nuna mata cewa kana son ta. Kuma in har wani abu ne a duk duniya babu kamar manzon Allah, babu laifi zauna, kalman farko, Maimuna ta ki sani ina son ki, ina son ki, ina son ki, ban ɗora ki ga abin da ba daidai ba. Kalmar ina son ki ɗaya, ina son ki biyu, ina son ki uku, ta sauke dukkanin 99% na damuwarta. To duk abin da zaka ɗora zai yi tasiri. Amma in ka zo mata da zauna, ni za ki wa kaza ni, to shikenan za ta ci gaba da hawa. A nan lokaci yayi, ina fatar wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba, Allah ya haɗa kawunanku, Allah ya daidaitar da rayuwarku. A sa'an duk wanda ya sa hannu ne a cikin wannan lalura, tun daga iyaye da suka yi haihuwa da 'yan uwan iyaye da suka ɗauki ɗawainiya a aka kawo yanzu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa shi ne sakamakon zuwa aljanna gare mu da su baki ɗaya. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.